Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 42. Bushra na mana dariya, zama ya didin ta ce, "Kin gana na, ga me da ke ji daga yau sai a dakata da baki. Sai na ji yadda ya tasiri a jikinki zan gane yana yi ko baya yi. Shi da wannan turaren da kike tsugunnawa a kai. Yau da ya ko da tsaye da ni da ba su bani wasu abubuwan dole zan mata bayani." Ido na a ƙasa kamar zan nutse cikin kujera na ce, "Ya Didi, wallahi bana bacci wata sa'in saboda feeling suke matsa min. Mara ta fa ɗorewa take yi ya Didi. Sannan har bana son yaya ya kira ni saboda muryarsa kaɗai idan ina ji jikina rikicewa yake, abin ya taftar min mai yauƙi." Murmushi ya Didin ta cike da nasara ta ce, "Alhamdulillah, haka nake son ji. Amma dai ki ta min noke-noke, kin ga yanzu ai sai a bar shi haka ko? Amma turaren dole zaki ta yin shi har a kai ki." Zaro ido ne na ce, "Ya Didi, gabana fa ya tsuke wallahi, kuwa biki ji wurin ba." Dariya suka kwashe min da ita, daman tana son ta ce haka don ta ji me Nanar za ta faɗa ne akai. Ta ce, "To gyara ya kammala, sai ɗakin miji insha Allah nan da kwana 3 masu zuwa." Soke kai ne ina jin faɗuwa gaba dan sosai nake tsoraci, tabbas na san ran da aka kai ni yaya ba zai taɓa ɗaga min kafa ba. Wannan fargaba ce ta sa ko abincin kirki bana ci. Mai gyaran ta gama min ta wuce cikin gida dan sai gobe za ta koma Kedi. Saboda daga can Yadi ta saka aka ɗauko ta. Haka na wani suko saboda duk sai na ji ban son barin gida, ke wasu ta fara kama ni tun yanzu. Allah sarki Nabla, ashe wannan filin tsin ta ji ga ƙari da ba son mijin take yi ba, abin ne mata yawa, ban ga laifin kukan da ta sha ba wallahi. Ina kwance kan gado na mami, kan gadon mami, na ɗauki waya na fara kiranta. Don kwana wajen nawa ba mu waya ba saboda wannan shirye-shiryen. Ringin ta fara sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ɗauka. Murya ta cikin nutsuwa da alamar ba ta da damuwa ta ce, "Nana, fushi nake da ke wallahi da bai kira ni ba." Yan dariya na ce, "Tuba nake amarya, wallahi abubuwan ne suka taso gabana, ba da lokaci ma na taɓa wayar gabaki ɗaya. Kike a gida ya bakunta?" Ta ce, "Wallahi kamar kin san duk wani iri nake ji a gidan, ba kamar idan ni kaɗai ce sai in ta jin abu babu daɗi. Ya su Safi da mami?" Ta ce, "Duk suna lafiya, ya Jamil ɗin?" Can ƙasa ƙasa ce, "Gashin falo ne, ina kicin." Murmushi na ce, "An jone kenan." Gajeren tsaki ta ce, Ke baki da wata magana ne sai wannan?" Dariya na ce, "Ina so ina ji yaya ake ciki ne cikin kwanakin nan. Kuna fira kuwa?" Ta ce, "In ba za ki ji komai ba muguwa, sai kin zo." Na ce, "Ayya Nabla, wai baki san shirin tariya ta ake yi ba? Yau saura kwana 3 fa." Cike da mamaki ta ce, "Nana, shine ba za ki gaya min ba? Wallahi baki kyauta min ba." Ta ce, "Ki haƙuri Nabla, kina amarci har wani fitowa zaki. Na bari ana gobe tarewa sai na gaya miki, na san zai kawo ki." Kamar za ta fashe don haushi ta ce, "Da Allah can ni rufe min baki." Ta ja tsaki ta kashe wayar saboda bata ji daɗin abin da Nana ta mata ba. A ce duk hidimar da Nana ta mata yanzu ana shirin bikin tarewarta har saura kwana 3 ba ta sani ba. Fitowa kicin ɗin ta, daman ba abin da za ta don kar ya sa mata ido ne tana magana ne. Daren ta babu daɗi ta zo ta zauna falon, a fakaice yake kallon ta wanda baka taɓa gane cewar kallon ta yake yi ma. Sai cika take tana batsewa. Bai dai ce mata komai ba don har yanzu ba wani damuwa suka yi da juna ba. Kuma tunda ta zo ko ɗakin ta bai taɓa kwana balle ya taɓa ta. Komai yake yana kafa kafa da ɓacin ransa don dama ya san zaman sa da Nabila zama ne na haƙuri da biyayya. Duk da ya ga canji sosai bai tunanin haka zaman zai kasance ba. Kada ranka da hamba. Har girki take yi safe da rana bata na dare, shi kuma da daddare in ya fita zai da mata da nama da fruit, lemuka kuma akwai a fridge ɗinsu. Ga sunan kala daban-daban. Dama tun can zai raba musu kowa da nashi, in ya samu ta shige ɗaki zai shiga ya bata, ya mata sai da safe ya wuce nashi. In gari ya waye kuma ta haɗa breakfast, in ya fito za ta ce masa ina kwana. Zai amsa ya ce lafiya ƙalau. Kamar kurame haka zaman nasa yake, bata ce masa haka shi ma baya ce mata. Halinta ya sani shi ya sanya yake cin maganin zama da ita. An yi biki da kwana 2 daɗin Nabila ya samar masa aiki lecturer a nan Bichi, har da dalilin motarsa Honda 406. Aiko har Kaduna baban Jamil ya sa mai yi masa godiya. Ya ce Jamil ai ɗan shi ne, zai iya masa komi, wannan ba wani abin ba ne ba. Ko gaya mata bai baranda zai fara zuwa ya shirya ya gama breakfast ɗinsa, ya yi kyau cikin farar shaddarsa. Mawaƙen kwaba ya sanya sai hula baka da agogo. Ita kanta ta san Jamil ɗin na da kyawu ba kamar yanzu ba, kamar yadda yake da ya sake samun dama da hutu. Bayan ya gama zai tafi ya ce mata, "Na samu aiki lecturer a Bichi, yau zan fara zuwa." Da mamaki take kallon sa, ganin shi ma kallon ta yake yi, sai ta kawar kai ta ce, "Allah ya ba da sa'a." Ya amsa da amin. Ya tafi sa bin sa da kallo tai, ba za ta iya cewa ga abin da take kallo daga gare sa ba. Ta sami idonta da bin sa kawai har ya fice. Tun daga ranar zai shirya ya breakfast ɗinsa su gaisa ya ce ya tafi, sai wani lokacin ya ce, "Ko akwai abin da kike so ne?" Ta ce masa a'a, shi ke ne ya tafi sa. Wani lokacin kuma sai 6 na yamma, wani lokacin kuma ƙarfe 2 zai iya dawowa ko 4 na yamma. Ban ya dawo baya zuwa ko ina sai ta yin aikace aikacensa a cikin kwamfuta ne a falo ko ɗakinsa.
Zaman nasu dai gashi nan lami. Ita tana ganin cewa shine zai ringa lallashin ta, ya ja ta a jiki, ba wai ya banzatar da ita irin haka ba. Shi yasa duk yadda ta kai ga lallashin zuciyarta akan ko jansa da fira ta ringa yi, sai ta haƙura ta sa mashi ido kawai. Shi kuma yana ganin in ma ya ce zai ringa kula ta, ƙarshe wulaƙanci ne da dizgi zai ringa biyowa baya kamar yadda ta saba masa. Shi sanya ya ga gara ya tsare mutuncinsa har sadda za ta sauko. Ko murmushinta baya gani sai in wani ne ya zo gidan, ko abokansa ko yan uwansa, shine fa za ta saki fuska ta ta hira da su. Har mamaki yake, ashe tana da waɗannan halayyar masu kyawu, amma shine shi take treating ɗinsa irin haka. Aikinsa kawai yake, time to time yana picking calls ɗinsa, ba ma haka cewa ya san tana zaune a falon. Don a ya same ta da ya shigo ɗazun. Ranta ɓace yake, ga kuma abin da Nana ta yi mata, amma ko kallo bata ishe shi ba, sai dai ta ja tsaki kawai tana juyar da kai. Shi dai bai ce komai ba, ya ga yan iskan suna bisa kanta, in har ya kula ta kila a kansa za ta huce. Ganin da gaske ba zai ce mata komai bai sa kawai ta saka kuka, wanda ita kanta ba za ta iya cewa ga abin da ya tunzura ta kukan ba. Illa iyaka wannan shariyar da nuna halin ko in kula yana matuƙar ƙona mata rai sosai. Take kukanta wanda take fidda duk wani kunci da zuciyarta take ciki. Cikin tsaya da abin da yake na sauke idanunsa a kanta, ta saka kanta a cikin kafafu tana kuka sosai. Numfashi ya ja yana ajiye biron hannunsa da yake rubutu da shi, ya nutsu sosai cikin daɗaɗɗen muryar sai ya ce, "Nabila." Duk ta ji kukan ya tsaya mata, bata san ma ya aka yi tsaya din ba. Bata ɗago kanta ba, shashsheka kawai take, kuma bata amsa kiran da ya mata ba. Kallonta kawai yake jin ta rage sautin kukansa, ya ci gaba da cewa, "Nabila, kukan me kike yi?" Shirin ta sake yi, bata yi magana ba don bata da abin cewa. Da ya wuce shirin, tunda bai mata komai ba, amma kuma shirin tana nufin wani abu kenan. Sai ta ɗago tana goge fuskarta. Bai san da murmushi ya kubce masa ba, sauran kallon sa sai ya kauda kansa har sai da murmushi ya ɗauke. Cikin haushi ta ce da shi, "Dariyan me kake min kuma? Ba ci abin da kake min har dariya kake min saboda ka san ka gama da ni?" Tsira mata idanu yayi masu kyawu sosai har ta gama, sannan ya ce calmly, "Ni ban gama da ke ba, hasali ma ke ce kika gama da ni. Sannan me nake miki a gidan nan, Nabila?" Ta yi mamaki maganarsa, me yake nufi da cewa ita ce ta gama da shi? Ranta ya sake ɓaci, ƙwalla suna cika idanun da ta ce, "Aurenka da nai shine yasa ka ce na gama da kai ko? Shi sa kake banzatar da ni kamar wata abin banza ko? Wai don Allah Jamilu, me yasa tun fari baka ce wa Daddy ba za ka iya cika masa maganarsa ba ne? Balle har a so na aka maka kana faman wulaƙanta ni." Komawa cikin kujera ya jingina yana ci gaba da kallon ta. Rufe idanunsa ya buɗe ya ce, "Ni na taso ne ban san me ake cewa musu ba, in har ga wanda yake gaba da ni ne, balle mutum mai kima da daraja guna kamar mahaifinki. Kuma ni baki fahimci magana ta ba ne ba yasa zaki ce aure na da kika yi yasa na ce kin gama da ni. Sannan a sani na cikin gidan nan ban taba miki ko da kallon banza ba, balle har ta kai ga maganganu marasa daɗi. Shi yasa tun farko na yanke shawarar ba zan shiga lamuran ki ba, don na san faɗa za mu ta yi da ke, rayukan mu su dinga ɓaci. Tunda an yi auren nan ba dan muna so ba, amma gashi nan ban tsira ba. Sai ki gaya min abin da na yi miki, ni kuma zan baki haƙuri, kuma ba zan sake ba, don bana so ina ɓata miki rai." Idan ta waje take kallon sa, maganar ta ƙarshe ta shige ta har tana jin wani irin zuci a zuciyarta. Ji ta ya ce, "Ba kallo na zaki ba, magana zaki ki sanar da ni laifin da na yi maki." Sai ta sauke kanta ƙasa tana murzar yatsunta don in ta ce ga abin da ya mata ta yi ƙarya. Shariya ce kawai ke bata haushi. Tana son ta yi masa maganar bikin tarewar Nana ne, ta rasa ya za ta ce masa. Kuma ya ga ta zo ta zauna tana ɓacin rai, ba zai tambaye ta ba. Shi yasa abin ya ƙule ta kama kuka, daman kuma akan gaba take. Murmushi saki ya ce, "Rigima da kike ji dai na ga alama." Ta shiru don kunya ta ji ta kama ta, sai ta tashi kawai don bata ga amfanin zamanta a nan ba. Wani lokaci ta yi masa maganar zuwa gidan suna naɗan. Har ta nufi hanyar ɗaki ya ce, "Ina kuma zaki je? Da wannan mu yi magana." Gabanta ne yanke faɗin maganar yayin ta ne cikin dariya. Kasa juyowa ta ce, "Zan yi abu ne a ciki." Murmushin yaƙe yana lumshe idanunsa don ya ga alamar zaman haka har ya fara isar ta kenan. Ya ce, "Idan muka ga magana sai ki je ki ko?" Ba ta son yi masa musu, amma zuciyar ta buga take sosai. Haka ta juyo ta dawo ta zauna a inda ta tashi. Jikinta ya sanyi sosai, kanta ma a ƙasa ta kasa ɗagawa. Rufe kwamfuta ya je ta a gefe, ya taso ya zo ya ja wani side table ta saka a gabanta sosai, sannan ya zuba ya zauna a bisan sa. Saurin kallonsa ta za ta matsa, ya saurin riƙo hannunta. Wani yam ta ji cikin kanta, abin da bai taɓa faruwa ba kenan. Kwana 7 da zuwan ta gidan kenan. Ƙoƙarin anshe hannunta take yi, ya sake riƙo gudan nan nata, muryarsa da nutsuwa ya ce, "Relax, daina motsa motsan." Aiko ta daina, ta kuma kasa ci gaba da kallonsa. A hankali ya ce, "Ki ma kin gaji da wannan zaman haka ko? Kamar kin shiga raina, kin gano ni ma na gaji hakan da hakan wallahi." Ta faɗa har da wani ya matsa fuska, sai sannan ta kalle sai ya ɗaga mata giransa ya ce, "Da gaske nake wallahi, mu canza wani mana." Dafe kai tai Ta gefe da kanta, murmushi ya ci gaba da cewa, "Waya ɓata miki rai? Na san dai ni ban yi miki komai ba. Liƙa min dai kawai kike so ki." Kawai da kai tana turo baki ta ce, "Ni wallahi ba liƙa maka zan ba." Ya ce, "Naji, to mene laifin waye shafe ni to?" Kansa ƙasa tana kallon hannuwansu da ke haɗe guri guda ta ce, "Na ce ta ɓata min rai, wai saura kwana 3 tare wata, amma sai yau take gaya min." Girgiza kai ya ce, "In ban da abinki Nabila, ai Nana ta san ki amarya ce, duka yaushe kika tare a naki gidan? Yau fa duka kwana 6, gobe muke sati guda." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Kenan ba zan je ba? Nana fa ta min abubuwa da yawa na alkhairi, ni ba zan mayar mata ba kenan?" Kwalla na cika idanunta cikin lallashi ya ce, "To yi haƙuri, ba sai kin sake kukan ba. Ni ban ce ba za ki je ba, za ki je mana, ni da kaina ma zan kai ki." Kwalla da ta taru ta sulalo mata, ya sa hannu yana goge mata can ƙasan maƙoshi ya ce, "Please Nabila, ki bari mu canza ma wannan zaman namu salo. Wallahi baya min daɗi, bana jin muryarki sai mun yi baƙi gidan nan. Har fara ki ita ma sai wani ya zo, da zarar sun tafi kuma shi kenan. Abin baya miki wani iri ke ma don Allah?" Abin da take ji sabo ne a gare ta, ko kaɗan ba ta taɓa jin sa ba. Ga gabanta da yake faɗuwa sosai, ta kasa cewa komai. To me ma za ta ce masa ma tukunna? Ajiyar zuciya ya saka hannu ya ɗago haɓarta yana kallon cikin idanunta. Shi ba san me ke damunsa ba tunda aka yi auren yake jin wani iri a kanta, amma kasancewar ba wani kula juna suke ba, sai abin bai wani tasiri tare da shi ba. Amma na yanzu daban ne. A hankali ya ce, "Yaushe zaki je gidan suna nan?" Tana kawar da kanta, zuciyarta na doka, ta ce, "Gobe." Ya saki fuskar sa ya ce, "Shikenan to, amma sai na dawo makaranta ko kafin in tafi?" Na turo baki na ce, "Ni da safe in zaka tafi sai ka ajiye ni." Ya ce, "An gama insha Allah, shikenan ko akwai wani abin?" Ta girgiza kai, ya ja ajiyar zuciya, miƙa mata yatsan sai ya ce, "Only friendship, please." Kallon yatsan take tana tunanin maganar da ya faɗa, amma sai ta kasa kin miƙa masa. A hankali ya maƙale yatsun nasu suna kallon juna. Murmushi lallausa ya sakar mata a hankali ya ce, "Smile mana." Kamar kawai jira take yi faɗa, murmushi ya kubce mata, ta tashi da sauri ta bar sa yana shafa kansa yana ci gaba da murmushi. Wannan kenan. To a can Abuja kam, tun bayan sasantawar ta da Papa, sai ga baki ɗaya hankalinta ya kasa kwanciya. Babu kusa saƙon ɗin da zai buga ba tare da tunanin gudan jininta ba, tun da ya sanar da ita a kullum yana makale a cikin ranta, tana siffanta yadda ya koma. Shin ya kamanninsa suke, da wa yake kama, ita ko Papa? Har Taslim take tambayar ta. "Ummi, kamar baki da lafiya, me yake damun ki don Allah?" Rushi Ummi ta ce, "Baby, Allah ne ya cika min burina na tsawon shekara 29." Zaro ido da ta tana mamaki, duk da kasancewar ta yarinya, amma kwakwalwarta da tunaninta irin na manya ne, ta ce, "Ummi, tsawon shekara 29 fa kika ce kina da kwansa? Ummi na, menene wannan abin don Allah?" Shafa kanta take cikin soyayya yarinyar ta ce, "Baby, bayan ki ina da wani ɗa kafin na auri babanki. Na yi aure, na haifi brother naki. Wani dalili yasa bai tashi tare da mu ba. Ya ɓace ɓat tsawon shekarun nan. To shine fa kwanan nan aka ce an gano shi yana Kano." Ai da ta ga baby tana murna, abin ya bata mamaki. Tsalle take tana dariya da farin ciki tace, "Ummi, I'm so happy wallahi. Don Allah Ummi, ki shirya mu je wurin sa, na kagara na gan shi. Ashe ni ma ina da brother, sa'anwa za su daina mun gori." Murmushi Ummu take tana jawo ta jikinta tana rungume ta cike da tausayi tace, "Za mu je soon baby na, ki ta addu'a Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi, kin ji ko?" Ta ce, "Insha Allah Ummi, duk sallah ta ina miki addu'a da shi brother ɗin ma." Tun daga ranar Taslim ta addabi Ummi akan maganar sabon brother ɗinta. Tana mata magiyar don Allah su shirya su je, me suke jira? Tun da Ummi tana lallashin ta da nuna mata akwai lokaci, har ita ma ta ji ta gaji da jiran lokacin. Sai dai zaɓi ya rage nata, ta ba Papa dama, shi ne ya saka ta ido biyu da gudan jininta. Sai zuciyarta ta shiga ruɗani da tunani kala-kala na abin da suka yi ta faruwa a gidan Papa. Tsoron komawa yana shigar ta, don an ce in maciji ya sare ka, in ka ga tsumma sai ka razana. To kusa haka ne har gobe bata manta da wuyar da ta sha ba, amma sai ta dage da addu'a sosai, babu dare babu rana. Haka in dare yayi za ta tashi ta nafilfili, ta sanar da Ubangiji damuwarta, sannan ta nemi zaɓin sa na alkhairi a dukkan abin da ta saka a gaba. Kusan sati 2 tana abu guda, ta ji ta samu nutsuwa, kuma a shirye take ta koma gidansa. Shi yasa ta shirya ta je gidan Baffa a nan garin, don sun baro riga tuni, don abin Anwar ne ya je tattaro shi da iyalansa suka dawo birni. Sai kuma daga baya ta yi tunanin su fara yin magana da abin Anwar tukunna. To dai ko babu komai a wajensa take, dukkan wasu nauyinta yana ɗauke mata su, har da na bebi ma. Shi yasa sai ta bar shi akan su fara yin magana da shi, idan ya so shi sai ya sanar da Baffa. Falon abin Anwar ɗin ta yi watsi, kasancewar weekend ne kowa na gida, ta same sa da Kalisa tana haɗa masa breakfast. Tunda ta shigo tsare ta da ido na addu'a Allah ya sa ta zo masa da magana mai daɗi ne. Dan tunanin sa share ta da ya cikin kwanakin nan ta canza shawara. "Mamin Anwar, an tashi lafiya?" Ummi ta faɗa tana zama cikin kujera. Taslim kuma ta isa gaban abin Anwar ɗin tana hawaye cinyarsa, tana hayewa cinyarsa. Wani banzan kallo ta watsa ma Umma, bata ansa ba, ta Ta ci gaba da abin da take. Ummi bata sake ce mata komai ba, ta mai da hankalinta ga ogan ta ce, "Yaya, ina kwana?" Cikin saukin fuska an sa, "Lafiya lau doctor, an tashi lafiya, ya baby?" Tana murmushi ta ce, "Alhamdulillah, ga baby na." Ya ji hancin ta ya ce, "Baby, an yi breakfast?" Ta ce, "Eh, mun yi abi, amma mu ba mu ci wainar kwai ba." Murmushi ya ce, "To gyara zaman ki yanzu sai ki ci ko?" Khalisat na gama zuzzubawar ta samu waje ta kame ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Tana jiran jin abin da ummin ta zo da shi. Shi kuma baya son su yi magana a gabanta sai ya ce, "Mamin su dole ko zaki haɗo min bakin tini da citta, saboda makoshin nan na har yanzu bai washe ba. Jiya da kika haɗa min na ji daɗin sa sosai." Magana da ya faɗa ya sa ta tashi tana wani lankwasa a gaban ummu ta ce cikin kissa, "Haka ake so a yi abi. Dama na san zaka ji daɗin sa, bar na je in kawo maka." Ta fice tana danna ma ummi harara, murmushi kawai tana girgiza kai ta ɗago tana kallon sa. Shi ma ya ce yake kallo ta ce, "Taslim, baby na, ki je waje zan magana da abin ku ko?" Ta tashi da wainar kwan ga hannunta ta ce, "To ummi." Ta fice waje sai ta maido idanunta akan shi, ya tsare ta da kallo. Sai ta kauda idanunta ta ce, "Yaya, na yanke wani hukunci ne, shi yasa na ce zan sanar da kai, sai na ga sai ka sanar da baffa komi kenan, can sai ku yi a tsakaninku ko?" Gyara zama ya ce, "Ina jin ki." Sanda kai ta ce, "Dama na yanke shawara zan koma gidan minista ne." A mugun zabura yake kallon ta cike da mamaki da kuma shan ɗin magana. Nan da nan hankalin sai tashi rikice ce cikin lalima da sanyin murya, "Rehana, kina nufin da gaske ba za ki aure ni ba? Kina nufin gidan wancan da ya gana miki azaba za ki koma? Me yasa ni ba za ki zaɓe ni ba? Ni ne na dace da ke fa, ni dan uwanki ne, duk rantsi ba zan wulaƙanta ki ba. Dole kar ki min haka." Yadda yake magana sai ka rantse kuka zai yi, kuma idanunsa ya yi jaje kamar za su fitar da ruwa. Gaban ta ya faɗi, ita ma ta ci hankalinta ya tashi. Wai wani irin so ne yaya yake mata ne da ba zai iya haƙuri da ita ba? Ita har ga Allah ba taɓa jin tana son sa da aure ba, ko ba za ta iya zama da matarsa ba. Shi ma fafa akwai sharuɗan da za ta ajiye, za ta gindaya masa ne, kuma in bacin bayyanar musamman wallahi ba za ta koma masa. Kasa magana ta saboda dai ya ba ta tausayi sosai. Tasowa ya zo ya zauna gabanta ƙasa ya ce kamar zai fasa kuka, "Raiha, karki mun haka, wallahi tallahi na fi minista son ki, na fi shi son auren ki. Ki bani dama, wallahi zan saki farin cikin da baki taɓa tunani ba." Girgiza kai take idanunta da hawaye ta ce, "Ka je ka samu baffa da magana, ni magana ta fi ƙarfi na yaya. Ni ba zan iya cewa bana son ka ba, haka ba zan iya cewa ina son zan aure ka ba." Shi ma fafan saboda bayyanar Mus'ab ne. Sai ta rushe da kuka saboda dai ya rikita mata zuciya. Babban mutum kamar yayanta a ce yana zaune gaban ta yana mata magiyar soyayya da aure, ai ba girman sa ba ne ba, abin ya mata girma da yawa. Kuka take a hankali cikin tafin hannunta don ita duk ta rasa ma inda za ta kama. Rikicewa ya ce, "Shikenan, ki bar kukan, na ji zan samu baffa. Duk hukuncin da yake akan ki zan ɗauka. Walau ya bani ki, walau ya ba minista, zan ɗauki kaddara da ta zo min, don Allah ki haƙuri." Ya jima yana lallashin ta da ƙyar ta shure dai sanda Kalisa ta shigo sururutai da kwaf ɗin a hannunta ganin sa zaune a gabanta. A fusace ta dan farar da kwaf ɗin ta fice tana buga ƙofar ɗakin. Sai da duk suka rintsa idanunsu saboda tsorata. Sun yi shiru babu mai magana sai zuwa can ya ce, "Ban labarin ya aka aka gano Mus'ab ɗin, waye sanar da ke?" Tana kallon ƙasa take bashi labari tirya tirya yadda Papa ya sanar da ita har da yadda aka salwantar da Mus'ab ɗin. Sun daɗe suna tattauna maganar sannan ta ce, "Bar da koma ciki." Ya ce, "Shi kenan, an jima zan je na samu Baffa, ki tabbatar da hukuncin da yanke zaki ɗauka." Ta jiyo tana kallon sa a mugun tausayinsa da mugun tausayinsa da ya kama ta tace, "Insha Allah." Jinjina kai yayi sannan ta fice. Da ƙyar iya karyawa saboda damuwar da ke ransa. Bai da wani hope sai Baffa. Tsoro yake yanke hukuncin da bai masa ba, don in har ya yanke ba ƙaramin abu ne zai saka ya canza ba. Sai dai in ya tuna yadda ya kullaci Papa a cikin shekarun nan sai ya ji ɗan dama dama. Haka Ummi ta tsimayen jin wata magana daga bakin Baffa ko abin Anwar ɗin, amma shiru tsawon kwana 3. A cikin waɗannan kwanakin Ummi ta yi su ne cikin zillumin, gashi har yau Papa bai kira wata ba kwata-kwata, ba ta da nutsuwa, shi yasa duk ta susuce. Ko wurin aiki ta je a daddafa take iya yi har ta samu ne ta tashi. A rana biyar ɗin ne Baffa ya zo da kanshi, duk da bai cika zuwa gidan ba, amma yau ya tako da kafarsa ya zo. Sai da saƙon kiransa ya zo mata sai da ta ji fitsarin fargaba. Ta je ta yi sa sannan ta fice daga ɗakin cikin faɗuwar gaba. Falon Abi ta iske shi suna tafiya da Anwar da Taslim. Kowa na ƙoƙarin ganin ya maido hankalinsa kanshi. A sanye dai sallama ta samu waje ta zauna tana gaida Abi, wanda kansa soke a ƙasa ba za ka iya gane halin da yake ciki ba. Da ƙyar ya amsa mata kafin ta gaida Baffa a hankali. Sallamar su Anwar ya ce su je waje tukunna, sai da suka fice sannan Baffan ya gyaran murya ya ce, "Raihana." Ɗagowa ta gabanta na faɗuwa sosai. Ta amsa da cewa, "Na'am Baffa." Ya ci gaba da cewa, "A duniya yanzu baki da kamar wanda ya wuce ni da Aliyu. Na ji daɗi da ya zo min da magana auren ki saboda ban da wani buri yanzu da ya wuce na ganki zaune ɗakin mijinki. Sai dai wanda ya ambata min ɗin yasa na ji sam raina bai yi daɗi ba, saboda inda akwai wanda na kullata a duniya bai wuce tsohon mijinki ba Raihana.
Saboda yayi abin da ya matuƙar ɓata min rai, ya wulaƙanta min ke, bacin shi ya zo har gabana yana magiyar na aura masa ke. Ba dan na so ba na bashi ke, shine ya wulaƙanta ki bacin an salwantar da yaron ki a gidansa. Ya miki sakin wulakanci ya kore ki. Bai sake neman mu ba tsawon wannan shekaran, sai yanzu ya ganki rayuwa ta miki kyawu shine zai sake dawowa ya lalata miki rayuwa. To na dakatar da wannan maganar, Raihana. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.